Jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha, yau ma ina muku sallama. Yau ga mu a fagen baza koli wadda ake a ƙasar Bauchi, wato wadda jihohin Arewa maso gabashin Najeriya suka haɗa suna yin haɗin gwiwa a nan ma garin Bauchi. Duk haka yau ga mu nan a gefen kayan noma. Nan kamar da kuke gani taraktoci ne na noma. Don haka duk wanda yake so ya yi noma, noma na kirki, yana buƙatar wa'annan kayan aiki. Don haka zan zagaya da ku gwada muku yanayin wa'annan kayayyakin noma ɗin. Idan mutum manomi ne ko kuma yana da sha'awar noma, wannan shi ne irin abin da ya kamata ya kalla, don za a ga abubuwa masu inganci wanda su kuma suke taimakawa wajen yin noma na kirki sosai. Don haka a biyo mu mu sha kallo. A kamar da kuka gani, fagen nan fage ne na nuna kayan noma ko kayayyakin noma. Don haka muna iya ganin su taraktoci kamar yadda kuka sani ake amfani da su wajen huɗa da kaftu da shuka da girbi, duk suna nan. Ga wannan babban tractor ɗin wanda kuke gani shi gama gari ne, ana yin abubuwa daban-daban da shi. Ga kuma taraktoci wanda ake tura hannu wajen su ma ana shuka, ana kuma yin kunya da su, ana kuma yin kaftu da su, wa'annan ƙanana kenan na hannu. Baya ga nan akwai kuma na ɓarji kamar da kuke gani. Akwai wannan manya-manyan taraktoci na yin girbi, wannan ana amfani da su wajen girbe dawa ko alkama ko shinkafa ko masara ko waken suya, duk wannan. Ga wasu taraktoci ma na musamman, kuna iya gani irin yanayin tayoyinsu. Wa'annan taraktoci ana amfani da su ko a fadama ne saboda ba sa maƙalewa ta daɗi. Don haka za ka yi amfani da su wajen shuka ko girbin shinkafa ko alkama wadda ka yi a fadama. A nan ma ga wannan ja da kuke gani shi ma na girbi ne. Kazalika akwai wannan wanda ake ganin sa, shi ma ana amfani da shi wajen feshi. Ga kuma drones, abin da ake ce da su drones, wato 'yan ƙananan jirage da ake yawo da su a gona. Su kuma suna da muhimmanci wajen gane irin cututtuka da ke shafan amfani a gona ko kuma ƙwari da suke gona. Suna zagayawa suna ɗauko hotuna, wato bidiyo na gonan, su gwada muku irin cututtuka da ke wannan gona ɗin. Idan kuma sun samu wasu ƙwari, za su ɗauki hoton ƙwarin su tura muku saboda ku gani, ku kuma ku san matakan da za ku iya ɗauka kan wa'annan ƙwari. Wannan tractor shine tractor wanda ake amfani da shi wajen girbi. Bari mu zagaya bayan wannan kayan aikin mu ga su menene. Ga wasu taraktoci a nan, wa'annan taraktoci su ma gama gari ne, ana iya maƙala musu kayan huɗa ko kayan girbi saboda amfani da su. Kuna iya gani wannan ana amfani da shi ne wajen feshi. Kuna iya gani ga goran feshi a nan wanda ake sa magunguna na feshi. Kazalika gaba da wannan shine na shuka. Wannan tractor ana amfani da shi ne wajen shuka. Kuna iya gani ga su da 'yan kokuna wanda ake sa iri, za ka shuka masara da wannan, kuma a lokaci guda yana shuka kunya takwas ne a lokaci guda. Kun ga wannan yana da amfani sosai. So za ka ɗora shi ga tractor, shi kuwa tractor yana turawa ko yana ja, ita kuma tana kawo wannan, suna ta shuka akai akai wajen kunya takwas a lokaci guda yake tafiya da su, ya tafi da kunya takwas ya dawo da kunya takwas. Haka ga wasu nan ma su ma na shuka ne wanda za ka iya turawa da hannu, za su ma wannan su ma kunyoyi wajen kunya biyar ne wannan ke da shi na hannu wanda za a iya yi. Kazalika za ka iya tura haɗawa da ƙananan tractor shi ma wajen yin shuka ɗin. To a dai akwai kayan aiki daban-daban wanda idan mutum yana sha'awa sai ya gaya mana a comment section, mu kuma za mu kewaya mu kawo muku cikakken bayani akan ko wani irin kayan aiki ne ake so a sami kyakkyawan bayani a kai. Don haka mu haɗu a comment section. Kar ku manta idan kuna kallon wannan sai ku danna like kuma subscribe saboda ku zama ɗaya daga cikin iyali babba na wannan tasha ɗin. Don haka na gode. Allah ya sake sada mu.